Wasu 'yan bindiga sun yi ta'asa a wani hari da suka kai a jihar Kano da ke yankin arewa maso yamma a Najeriya. Miyagun 'yan bindigar sun yi awon gaba da wani mutum ɗaya bayan sun kai hari a ƙaramar hukumar Kumbotso. Jami'an tsaro na 'yan sanda sun bazama wajen ganin sun kuɓutar da mutumin bayan samun rahoton harin na 'yan bindiga. Sannan rahoton ya bayyana cewa wanda aka sace ɗin mai suna Aminu Abdullahi an yi awon gaba da shi ne a safiyar ranar Asabar da misalin ƙarfe 11:30 na safe. Maharan dai sun sace mutumin ne bayan sun dira cikin unguwar ba zato ba tsammani. Wata majiya da ke kusa da lamarin ya ta bayyana cewa an kai rahoton satar ga jami'an 'yan sanda da misalin ƙarfe 7:30 na safiyar Lahadi. Bayan samun rahoton sai DPO na Kumbotso ya jagoranci wata tawagar sintiri don zuwa wurin domin bincike da kuma ƙoƙarin ceto wanda aka sace. Majiyoyi sun ƙara da cewa ɗan wanda aka sace, wanda ya kasance a wurin lokacin da lamarin ya faru, ya bayar da bayanai masu muhimmanci ga jami'an tsaro domin taimaka musu wajen gudanar da bincike. Lamarin satar mutane na ci gaba da zama babban ƙalubale a wasu sassan ƙasar nan, sannan ciki har da Kano, inda ake ganin wannan ayyukan ba kasafai suke faruwa ba idan aka kwatanta da jihohin da ke arewa maso yamma kamar Zamfara da Katsina da Kebbi. Duk da haka, wannan lamarin ya haifar da tsoro da damuwa ga zukatan mazauna unguwar, inda suka fara nuna fargaba kan tsaron rayuwarsu da dukiyoyinsu.